Su NUT ka ɗauka masu malamai 7,000, ka ƙara masu dues, tunda ai ta malamai suke yau kuɗin shiga.
Mambobi, wato kuɗin mamba da kowane malami ke biya kowane wata.
Amma kila kana, ban sani ko kana da labarin, duk ba a yi sati 2 ba aka fitar da jadawalin sakamakon jarabawar NECO, wato yaran suka gama secondary school suka yi jaraba. Katsina fa ita ce ta ukun ƙarshe. Katsina, jihar Katsina, duka cikin jihohi 36. Kana iya zuwa ka yaba wa matarka miyar ta yi daɗi, amma tuwo ɗanye.
Amma za ka yi amfani da wannan damar, misali, ka taya shi murna, don ba ji ka taya shi murna kan.
Ai ina da wata ɗabi'a ɗaya da mukami in mutum ya samu da irin wannan abun, fata nake ya zama ya amfani da shi ya zama alheri game ni. Mafiya mukami da wuya ka ji an ba mutum mukami na ce ina taya shi murna. Addu'a zama shin ce ran da ka gama lafiya to ran ne zan maka murna. Amma duk da haka ni ina taya shi murnar NUT ta ba shi lambar yabo, amma yi amfani da wannan ya zama ƙalubale.
An baka kwangilar wasu abubuwa kamar borehole da sauran batutuwa haka, amma baka karasa kwangila ba. Yaushe za a karasa musu aikin wannan kwangila?
Cikin addu'ar da nake yi ma Allah, kada Allah ya kawo ranar da za a ce sai ne kwangila in ci abinci ba ni. Kuma so da yana ga an ɗauki 'yan kwangila, yana ga ake kwangila.
Kai tsohon malamin makaranta ne kuma tsohon kwamishinan ilimi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A baya-bayan nan ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT ta karrama shi gwamnan na jihar Katsina da kyautar girmamawa ta harkar ilimi. Ya ka kalli wannan kyauta?
To, abin da nake so mu gane, ya danganta su me suka ce, me dalilin sa suka ba da kyautai. Ai abin da suka ce, saboda an ɗauki malaman makaranta aiki, wanda gaskiya ne. Akwai yaran da muka ɗauka S-Power wajen mutum 7,000, kuma sai aka yi dace sanda suka zo wannan tsari na agile, akwai tsarin ɗaukan malaman makaranta a cikin shi, ka gane? Sai aka amfani da wannan damar aka ɗauki wannan malaman. To mu abin da muka zato, waɗanda suka yi S-Power an ɗauke su sun zama malamai, to a sake wata S-Power, tunda ai suna nan rututu babu aikin, sannan kuma makarantun na nan rututu babu malaman. Wannan kenan. To su NUT ka ɗauka masu malamai 7,000, ka ƙara masu dues, tunda ai ta malamai suke yau kuɗin shiga.
Mambobi, wato kuɗin mamba da kowane malami ke biya kowane wata.
Amma kila kana, ban sani ko kana da labarin, duk ba a yi sati 2 ba aka fitar da jadawalin sakamakon jarabawar NECO, wato yaran suka gama secondary school suka yi jaraba. Katsina fa ita ce ta ukun ƙarshe. Katsina, jihar Katsina, duka cikin jihohi 36, jiha 32 da uku sun hau mu.
Kana ganin kenan abin ya isa hannun riga da kyautar?
Ina zuwa, ina zuwa. Daga to wane ne sakamako, wane ne ainihin ake shine sakamakon ilimi mai kyau? Ba jarabawa ba, yara su jaraba kirki su abu na go. Kano nan ita ne na ɗaya, amma mu iyaka mun fi Zamfara, mun fi Sokoto.
A cikin jihohi 36.
Shida. Duka sati 2 ba abu da wannan. Kuma haka ita ma waccan mai sunanta WAEC da aka yi. So da kaga ashe ya danganta me a kana iya zuwa ka yaba wa matarka miyar ta yi daɗi, amma tuwo ɗanye ko?
Fassarar da kuke ba kyautar NUT kenan ko wace misali?
A wai misali ne dai. Shi ne ke cewa in misali an ɗauki malaman kata, yes, an ɗauki malaman kata, an yaba, an ɗauki ba wata jiha ta ɗauki wannan, kuma shi ma kamar ga program ne na agile. To amma wannan is okay. Kuma da fata ta, kamar yadda ce, da mai girma gwamna ya sake ɗaukar yan S-Power adadin da ba a tsarin da aka fito shi kenan. In aka ɗauki to kafin su dama muna ɗaukar su aiki, muna ɗauka muna ragewa. To da aka zo sai kasance an ɗauke su duka, agile ta kawo program an ɗauke su ko, to sai kuma a sake wata S-Power ɗin, kila ita ma 7,000 ɗin, wannan 5,000 ko dubu daidai gwargwadon abin da aljihun gwamnati. Kuma musamman yanzu tunda ana samun kuɗi, gwamnatin jihohi suna samun kuɗi, gwamnatin ƙananan hukumi suna samun kuɗi. So ɗaukan ma'aikata, ɗaukan malamai, ba ma malaman kaɗai ba, yanzu ɗauki 'yan health workers.
Akwai yaron da wallahi zo ce min shekarar shi 25 yana casual, wani 10, wani 15, wani ya ma gama BSc chemistry, wani physics, wani abun nan, amma wani yana sai da indomie. So kaga akwai su da yawa, kuma akwai daman nan. Kuma babban takaici shine makarantun nan na buƙatar malaman. Saboda sannan kuma in ka zagaya ka ga makarantun, akwai makarantar da aka nuna akwai yaro ya kai 300 a aji ɗaya. Ba akwai makarantar da tun daga aji ɗaya har aji shida ba inda ke da kujera. Dan aji ɗaya kan fulo yake, dan aji shida kan fulo yake. Jarabawa wannan in za su yi a kan cinye suke rubuta. To kaga ai ya kamata a tsaya a duba tsari, kamar yadda muka yi lokacin Malam Umaru, abin da muka duba kenan, aka ɗauki duk abin da ya shafi sha'anin ilimi. Lokacin da muka zo ba mu cika kota namu a makarantun gaba da secondary school a jihar Katsina, wala ba a cika.
Yanzu idan muka tsaya kan batun shi wannan karramawa ta ƙungiyar NUT da kuma sakamakon jarabawar NECO, kana nuna cewa kamar watakila ga ita ƙungiya ta karrama shi gwamnan Katsina, ga kuma sakamako yana nuna jihar Katsina tana can ƙasa.
Gaskiya ne.
Watakila wani zai ce gwamna kila ya yi abun da ya kamata ya yi, su ɗaliban ne watakila an ɗora maka kaya kuma baka sauke ba.
Abin da ya kamata. Ni da abin da zan so ka ce da baro bayan baka labarin da yau lokacin Alhaji kai Malam Umaru, sanda aka zaɓe shi gwamna, shugaban ƙasa, sai aka zo aka ce za a ba shi wannan lambar nan da ake ba su ta shugabanni, GCFR ne ko menene. A gabana lokacin da wanda aka turo a Halliru dan Kebbi ɗin nan wanda ya shugaban PDP, Bello Haru, ya nemi ya ce bai so.
Bello Haliru.
Aka ce ai gashi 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 ga, sai ce to shikenan, zan amfani da ita ya zama ƙalubale na in yi abin da ko ba na ban shugaban ƙasa na cancanci wannan. To ni fatar da nake, mai girma gwamna ya amfani da wannan lambar yabo da NUT ta bashi, ka gane, ya zama ƙalubale gare shi ya gyara al'amarin ilimi, ya zo ya fuskance shi gadan-gadan. Don ina gaya maka, a al'umma in ka cire tsaro, abu na biyu ga mutane shine ilimi.
Amma za ka yi amfani da wannan damar misali ka taya shi murna, don ba a ji ka taya shi murna kan.
Ai ina da wata ɗabi'a ɗaya da mukami in mutum ya samu da irin wannan abun, fata nake ya zama ya amfani da shi ya zama alheri game ni. Mafiya mukami da wuya ka ji an ba mutum mukami na ce ina taya shi murna. Addu'a zama shin ce ran da ka gama lafiya to ran ne zan maka murna. Amma duk da haka ni ina taya shi murnar NUT ta ba shi lambar yabo, amma kamar yadda ce yi amfani da wannan ya zama ƙalubale, ya zama shi ne zai zaburar da shi ya je ya duba ilimi na primary, musamman foundation education is critical. Na koma Yar Aduwa da ina koyarwa bayan mun gama gwamnatin Alhaji Kare Malam Umaru. Wallahi ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na nemi in ɗauki hutu ne, sai na fahimci in za mu ci gaba da aikin in kuma sa wannan standard matsayi da ake sawa wanda na sani, wallahi kashi 2 bisa 3 na yaran ba su iya cin jaraba ba, saboda babu foundation. To kaga foundation education yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. So mai girma gwamna ya gane cewa mu jihar Katsina ilimin nan kusan shi muke takama da shi. A nan Katsina ta suna, kuma kowace al'umma a duniya ilimin nan shine ke sa ta kai da zama. Da ba inda suke zuwa nan kwado gobe neman kuɗi, yanzu sun yi ilimi sun zama abin da sun zama, sannan can su suke abin. So ya zabura ya kasance a tabbatar da duk hanyar za a tabbatar da tsaro, sannan a zuwa fuskanci ilimi kuma da maganar noma. In aka samu wannan, duk waɗannan matsalolin da ke gani wala za su zama labari.
Yanzu bari mu je gida Ɗan Musa, ƙaramar hukuma kake nan a Katsina. An yi zargin cewa an baka kwangilar wasu abubuwa kamar borehole da sauran batutuwa haka, amma baka karasa kwangila ba. Yaushe za a karasa musu aikin wannan kwangila?
To ai dai ka gane Zaradu, wato wani abu da mutane ba sani ba, kuma kila ban taɓa gaya muku abu sai wallahi cikin addu'ar da nake yi ma Allah, kada Allah ya kawo ranar da za a ce sai ne kwangila in ci abinci. Ba ni.
Kuma saboda yana ga an ɗauki 'yan kwangila, yana ga ake kwangila. Ni ba ɗan kwangila ba, yi kwangila ba. Abin da ya faru wannan, ni abin alheri aka yi mana. Akwai wannan ɗan majalisar tarayya wanda yake Jibiya Kaita, Honorable Sada Soli. Bayan an gama zaɓen 2019, sai ya zo yake mun godiya irin rawar da muka taka da yadda aka yi abin nan. Sai kuma ka san ina jin lokacin shine shugaban kwamitin ruwa na kwamitocin gwamnatin tarayya. Sai ce to yana so ya taimaka mani da project guda biyu. Saboda haka ya za a yi? Sai ce to abin da za a yi, muna da hakimai biyu, Ɗan Musa da Yan Tumaki. Kuma ina jin lokacin da ina kantoma mun taɓa ba da aka yi wani dam a wani ƙauye a cikin Ɗan Musa B ward. To amma dam ɗin ina jin Hamza Mangal, ina jin shi ya aikin, in zan iya tuna, aikin ba a yi shi da girma ba yadda ya kamata. Sai ni ce to akwai wannan wurin, in za ta yiwu ka je ka duba ka in za a faɗaɗa shi ya kasance an gyara musu wannan dam ɗin. Sannan a garin 'Yan Tumaki, ina jin tun cikin 1980 da wani abu, lokacin nan Alhaji Rai Malam Junaidu yana shugaban hukumar ruwa ta Kaduna State, ya yi masu ruwa irin semi urban water scheme ɗin na haka, amma ya lalace. Sai na ce mashi to idan ɗaya project ɗin ka kai shi 'Yan Tumaki, sai a gyara musu wannan ruwan lafiya lau kenan. Shikenan na kira shugaban ƙaramar hukuma a lokacin, na ce ga abin da honorable ya ce, da Allah ku je a samu a dai ta aiki tare da shi, a bashi wuri, a wane da sauransu. Kuma lokacin ma wani harkar tsaron bata tsawaita ba. In fa sanda ma mun na ce maka mun dan samu sauƙi ɗin nan ne, abubuwa suna tafiya lafiya lau. Su muka ce a je a yi aikin nan. Ni in ban da ma wannan da suka yi magana, wala ban san ya aikin yake ba, ban san waye aikin ba, ban san waye kwangilar ba, ban san aka ce. Illa iyaka dai na san akwai wanda suna tare lokacin Bishir Maitan, wanda ya ce man na Jibiya, yakan ce mani ana nan aikin Ɗan Musa, ana yi kaza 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 da sauransu. To amma ni na ji daɗin hakan da ta faru. In har da gaske wanda aka ba kwangilai bai gama ba, in har da gaske wayanda aka ce a biya kuɗin diya ba a ba su ba, ai suna da haƙƙin su nema. Amma ba wurin Mustapha Inuwa za su nema ba, sai su nemi Sada Soli. Yana nan har yanzu majalisa yake. So kaga yana da damar da ma zai iya, in kuma Sada Soli ya musu ne, ko musamman shi wanda yake sa wa'annan suna magana, ai da shi da Sada Soli da Bishir Maitan dukkan su cikin APC, gwamnatin APC suke, su suna iya ganin juna su magana san su. Maimakon a je a ce za a yi magana ake tunanin ana iya ɓata sunan Mustapha wanda kuma babu wannan hurumi.
To amma misali idan ba rami mai kawo rami, wani zai ce idan har baka da alaƙa da kwangilan nan, ba ku ci ko ba ku ƙarasa aikin nan ba, me zai sa su yi magana?
A to kamar da ce maka na daidai, kila akwai jahilci cikin album ko ba sanya abu ma, kila su sun ɗauka kwangila ce ta gwamnati, wani ne ya kawo, tana yiwa. Na biyu kuma kamar da ka sani harkar siyasa, musamman shi wanda aka saya magana, ai na san halin shi, na san shi, sa su ake a ba su abin za je su ɓata su, kuma san wanda yake sa su ai ba ita ce magana ta farko, kwanaki ya yi magana ma akan tsaro, mun san wannan. So abin da ke na cewa muhimmi da wannan ai abu ne mai sauƙi. Da ita ta 'Yan Tumakin zan so a ce an gama ta, ta Ɗan Musa ma zan so a ce an gama ta. Kuma in har da gaske kamar da su ce ba a gama ɗin ba, wala kamar ce suna da haƙƙin su je su nema.
To tunda kuna zargin cewa kamar ba haka ba ne ba, sun faɗi abin da ba daidai ba, akwai yiwuwar ku ɗauki matakin shari'a kansu?
Ai irin wa'annan ba da kula su.
Ai saboda ba ku da hujjar da za ku iya.
Ba shi ne ba dalili. A yau da ka san ƙarya, akwai hujjar da ta wuce ƙarya? Amma shi zan je ina rigima da ɗan Musa da in ce na kai shi kotu a kai mi in ƙaru da mi wanda ke sa sun su jira shi ba rayuwa bace ba. Shi fa sharri an ce ka karɓi ƙofa in kai shi. Kuma duk mutumin zai ce zai saka alheri da sharri, to wannan ma baka tausayi, kai baka haushi. Saboda ko kuma wanda ba shine karo na farko, ka gane bayan irin wannan akwai wannan ɗan majalisar tarayya na da Sanata Ahmed Babba Kaita, ya taɓa ce mani shi ma yana so ya taimaka mana da wani abu a Ɗan Musa Local Government. Na ce mashi ya je maka, ya ce na ce mene ce kwamfutoci, na ce je makarantar dai ta 'Yan Tumaki, a haɗa shi da principal, a ba da wuri a sa kwamfutocin nan.
Kuma aka sa waye kwangila, in kwangila ce ban sani ba, kuma ban taɓa ji wani abu. Sannan akwai wani Dr. Abubakar, Dr. Audu Kaiga, shi ɗan Musa Local Government ne, kuma yana da alaƙa da Central Bank a lokacin. Ina jin ko ta CBN ne ko ta yanayi samo dai wata makaranta da yake so a yi. Ya ce mana gashi gashi yana da makaranta da yake so a yi, amma a garinsu. Sannan ana ɗan matsalar ɗin tsaro ɗin nan. Na zo na ga mai girma gwamna, na ce da gashi, amma za mu yi magana da jami'an tsaron Ɗan Musa Local Government a ba su kaba su je su yi aikin nan su gama. Kuma suka yi suka gama. Kwangila ya ba da, ban sani ba. Waye kwangila, ban sani ba. Makarantar nan an gama, wala ban sani ba. Saboda ka gane irin wannan ana yi. Kuma inda ni buƙatar kaina ne, ai da ya gama sai in ce mashi to gashi gashi ga yanda za a yi. Amma ca ne aka yi Ɗan Musa Local Government. Kwamfutar nan ma ca ne aka yi Ɗan Musa Local Government. Ka gane? Saboda ka ba wani abu an taɓa bani kwamfutar su ma a TETFund, wala Bayero University na kai su lokacin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.